Sirrinsu, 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 sirrinsu media ya zaga nahiya, kuma ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu.
Sallah biki ɗaya rana. A yau ne al'ummar jihar Kano da kewaye suka gudanar da sallar Juma'a, sallar idin su bayan shafe kwanaki 30 da yin azumin watan Ramadana, bayan kuma cece kuce da ake ta yi cewa ba za a samu gudanar da wannan sallar Juma'a ba a wannan gari namu na Kano. Sai dai mahukunta sun ji kiran da aka yi don ganin cewa an gabatar da wannan sallah da ta Juma'a da ta Idi. Yau dai ranar Lahadi al'ummar Kano sun gudanar da sallolinsu a masallatai daban-daban, inda kuma jama'a suka fito domin ba da haɗin kai. Sai dai kuma za a iya cewa dokokin da hukuma ta saka ba kowanne ne za a iya cewa mutane suka cika su ba, wajen ba da tazara wato social distance, da kuma sa takunkumin fuska wato face mask, wajen haɗa sau inda mutane suka diga haɗa sau da kuma sauran cunkoso. Ku biyo mu don tattauna da jama'a don ganin yadda suka gudanar da sallah tasu ta Juma'a a wannan gari namu na Kano.
Assalamu alaikum, sunana Abdullahi Salisu Ginyu.
Daga A wannan masallaci ka gudanar da sallar idin ka?
Ginyu. Aminu Dil.
Na wata unguwa kenan?
Badawa Layout.
To ya kake ji bayan da ana ta raɗe raɗin cewa ba za a gudanar da sallar Idi ba, sai kuma gashi an gudanar, ya kaje a ciki?
Eh to gaskiya sanda ake cewa ba za a yi ba na ji babu daɗi. Amma kuma da gwamnati ta ce a yi, ta ba da dama za a yi, na ji daɗi sosai.
Ya batun tazara kuma da aka ce za a bayar wajen haɗa sau?
Eh gaskiya an bayar sosai ma kuwa, don mutane sun ba da haɗin kai sosai yadda ba ma mutane ba sa tunani.
Wajen kuma sa abin kariyar fuska?
Shi ma an sa mutane sosai gaskiya.
Kai kuma ai gashi ban gan.
Cirewa ne, gashi na a cikin aljihuna.
Ya batun kuma hand sanitizer da hukumomi suka ce za ana bayarwa ana wawwanke?
Eh an bayar, an wawwanke. An wawwanke gaskiya.
Salahuddin.
Daga wace unguwa?
Sauna.
A ina ka yi gudanar da sallar?
A nan masallacin Idi na Ring Road.
A nan ka gudanar da sallar Idi?
Masallaci, eh.
To ya kake ji bayan wannan kwashe kwanaki da aka yi ana cikin wannan hali, yau kuma gashi mun fito sallar Idi?
A gaskiya yana jin farin ciki wanda baya misaltuwa, kuma na gode wa Allah subhanahu wataala da ya karɓi ibadunmu. Allah ya sama ɗaya daga cikin yantaccen bayi. Muna roƙon Allah wannan fitina da ta zo mana, Allah Ubangiji ya yi mana albarkacin wannan wata mai albarka da ya shuɗe. Wannan wata kuma da muka shigo, duka alkhairin da yake cikin shi Allah ya tabbatar mana, kuma dukkan wani shirin da ke cikin shi Allah Ubangiji ya kare mu daga gare shi. Wannan cuta ta karo mu duniya baki ɗaya, Allah Ubangiji mana maganinta albarka Annabi da Qur'ani.
Ya batun abubuwan kariya da hukumomi suka ce sun bayar domin kare kai, musamman ma abin takunkumin fuska?
Na'am.
Shin ka ga inda aka rarraba ko kai ma an baka?
A gaskiya dai ban ga inda aka raba ba, amma dai da dama na ji wasu yan goma suna cewa an raba a nan Sabon Gari, yan ƙawata suna rabawa, amma ni wannan na siya ne.
Batun kuma wannan fa, abin wanke hannu, hand sanitizer?
Eh tabbas wani na shaida, saboda ranar Juma'a nan masallacin ne sallar Juma'a, Ni ma kaina na wanke hannuna, kuma na shiga cikin ma an samun sanitizer na wanke hannuna.
Ya batun tazara kuma?
Gaskiya an ba da kusan mita 1, dan ana ɗaukar sahun mutum ɗaya tsakanin ɗan uwansa da ɗan uwansa, har ga Allah.
To muna za mu so mu ji sunan.
Sunana Suleiman.
Suleiman, daga wace unguwa?
Suleiman daga unguwan Hotoro, 'Yan Dodo.
Ya gashi ka gudanar da sallar Juma'a a sallar Idi, shin ya kake ji?
A mun gudanar da sallan Idi lafiya, kuma muna cikin farin ciki sosai, saboda an kwana biyu ba a shiga farin ciki irin Juma'a da ta wuce da wannan rana ba. In banda ibadun da muka ta yi cikin azumi, har Allah yake muke ta roƙon Ubangijin Allah ka mana shiriyan kanmu a cikin jihar mu ta Najeriya gaba ɗaya. To gaskiya mun jima ban shiga farin ciki irin na yau ba.
Ya batun kuma kariya, musamman hukumomi da suke ta kira wajen kariya, a sa abin kariyar fuska da kuma wanke hannu, shin ya ka gani a wannan masallaci?
Eh, zahiri an yi ƙoƙari da hakan. Wayansu sun yi ƙoƙari sun kare hakan, wayansu kuma ba su samu daman haka ba, sai dai Allah ba su ikon daman kare hakan su ma.
Ya batun kuma tazara da ake bayarwa wajen social distances da aka ce a baya?
An yi ƙoƙari sosai, an yi hakan, sakamakon da ana yi za a iya manne kowa da kowa sai a manne.
Muna
Masha Allah.
Za mu so mu ji sunanka.
Sunana Ali Wada Aminu Tukuntarian.
Yau gashi ka gudanar da sallar Idi a wannan masallaci, shin ya kake ji?
Alhamdulillah, muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya raya mu zuwa wannan lokaci mai tarin albarka.
Ya kuma batun kariya da aka ce kowa ya sa, musamman takunkumin fuska da kuma abun wanke hannu, shin ka samu ne an ba?
Alhamdulillah, ni wannan abu tun da aka riga aka faɗa, dama mun riga mun yi biyayya ga umarnin gwamnati. Na riga na zo da abuna tun daga gida, ban ma tsaya wani abu wani ba, dama ina da shi.
Ya batun kuma jami'an tsaro, musamman 'yan Hizba, wajen daidaita sahu, wajen ba da tazara, shin kaga 'yan Hizba ko wasu jami'an tsaro?
Eh, akwai jama'a. To wannan dai gaskiya ba zan ce 100% an sami wani haɗin kai akan wannan ba. Abun da ya shafi tazara, kawai jama'a suna yin sahu ne kama yadda ya zo a sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ba a wani raba tsakani gaskiya.
Ka zo ka gudanar da sallar Idi, ya kake ji?
Wallahi na ji daɗi sosai.
Ya batun kuma na kai ma ka sa abun kariya, shin kai ma baka aka ko siya kai?
A siya ne.
Ka wanke hannunka da ka zo masallaci?
A ban wanke ba gaskiya.
Batun tazara kuma fa, da ka je masallaci haɗewa kuka yi ko kuma kun ba da tazara?
Ba batun tazara, haɗewa akai.
Ya kuma batun jami'an tsaro, sun zo suna kula da ku lokacin da kuke gudanar da wannan ibada?
Eh, gaskiya.
Muna
Ƙoƙari sosai.
Tauraruwar gabas ita ce a nan ta ɓulla, yarda sun ƙware ma'aikatan su ba kasala. Fasaha da kirkira sirrinsu za ku kalla. Labari da dame-dame sirrinsu za ku nema. Kayatattun fina-finai sirrinsu za ku nema. Barkwanci da nishaɗi a sirrinsu za ku sama. Waƙoƙi da wasanni a sirrinsu mun aje ma. Hirar fitattun mutane a can ne za ku sama. Rahoto na musamman sirrinsu za ku nema. Ko ilmantarwa sirrinsu za ku nema. Littafin Hausa sirrinsu za ku nema. Tarihi da al'adu a can.